Bidiyo na biyu inda zan ba da amsoshin tambayoyin da kuka yi min. Mun yi bidiyo na farko, mun ba da sauran amsoshi, wannan zai kasance na biyu, kasancewar tambayoyin suna da yawa, na uku ma na nan tafe. Wannan yana cewa, shin kana da aure ko budurwa? Maganar gaskiya, bani da aure. Budurwa kuma, mai ma wannan kalma take nufi, kana da budurwa? Allah na gode bana jin Hausa. Ok, tambaya ta gaba. Me yasa kake bidiyo akan rayuwar mutane, baka yin wanda kawai za a kalla a ci dariya a wuce? Kai da kanka kalli abin da ka faɗa. Me yasa bana wanda za a kalla a ci dariya a wuce? Ina amfanin wannan? Mutum ka zo ka kalli bidiyo, ka sha dariya, ka samu nishaɗi, sannan ka wuce, babu abin da zaka koya kuma a cikin wannan. Ni bana so ne irin waɗannan bidiyo. Na san da cewa idan nace zan yi bidiyo akan rayuwar mutane, hakan zai taimake su sosai. Tun daga lokacin da ka fara kallon bidiyo na har zuwa yanzu, na tabbata da cewa ka koyi sabbin abubuwa. Amma da a ce ba da dariya ne nake, babu abin da zaka koya. Kawai lokacin da kake kallon bidiyo na ne zaka nishaɗantu, amma daga baya da me za su ƙara ka a cikin rayuwa? Babu. Don haka ina bidiyo ne waɗanda na san da cewa za su iya taimakon mutane. Ta ya ka samu fikira akan abubuwan da ka kasance kana yi a halin yanzu? Yadda na samu fikira, na san kusan dukkan ku kuna da irin wannan tambaya. Abubuwan da nake faɗa, ta ina nake samun su? Shin gaya min ne ake ko kuma me dai, ta ina ne dai nake samun bayanai na? Maganar gaskiya, samun bayanai na ya kasu zuwa kashi uku ne. Kashi na farko shine abubuwan da suka faru da ni a cikin rayuwata, abubuwan da na fuskanta ni da kaina a cikin rayuwa. Kun san a cikin rayuwa idan munanan abubuwa suna faruwa, to kana da zaɓi biyu. Idan munanan abubuwa suna faruwa da kai, kana da zaɓi guda biyu. Zaɓi na farko shine ka tsaya kai tunanin cewa taka ta ƙare, shikenan, ba za ka iya ci gaba ba. Zaɓi na biyu shine ka koya daga waɗannan ababe sannan ka ci gaba. To ni wannan mataki na biyu shine na ɗauka. Duk abin da ya faru da ni na abin baƙin ciki ko kuma na wani abin ƙunci, abin da nake shine na ɗauki darasi a ciki, sannan ba zan ƙara manta shi ba kuma ba zan maimaita kuskure na ba. Ta hakan ne na koyi abubuwa da dama. Wannan ita ce hanya ta farko da na koyi abubuwa, ba ma a kaina kawai ba, akan abin da ke faruwa akan sauran mutane. Nakan tsaya na lura abin da ke faruwa cikin rayuwarsu, me ya haddasa wannan abin, me zai iya magance shi da dai sauransu dai. Zan tsaya na lura da rayuwar mutane take, sai na tsaya ni da kaina na cire darasi a ciki. Wannan ita ce hanya ta farko inda nake samun abin da nake faɗa. Abin da ya faru a cikin rayuwata ko kuma abin da ya faru a cikin rayuwar wasu, sai na zo na ba da darasin da akwai a ciki. Hanya ta biyu inda nake samun bayanai na shine, a da tun kafin na fara bidiyo, sai da na yi shekara 2 ina kallon irin bidiyon da nake yi, amma da wani yare can na daban, da yaren French ne na kasance ina sauraren su. Domin a cikin rayuwata akwai wani lokaci inda wani abu ya faru wanda wannan abu ne ya canza min komai gaba ɗaya a cikin rayuwata. Insha Allah idan na samu lokaci zan yi muku bidiyo akan tarihin rayuwata gaba ɗaya, amma ba yanzu ba. Tun daga lokacin da wannan abu ya faru, rayuwata ta canza gaba ɗaya. Sai na je na fara sauraron bidiyo akan rayuwa, na fara sauraron bidiyo waɗanda na san da cewa za su taimake ni. Kusan shekara 2 na yi ina sauraron su. Sai daga baya na ce ma kaina, na koyi ababe da dama ta hanyar waɗannan bidiyo, me zai sa ni ma ba zan fara ba? Zan fara bidiyo domin in wayar da al'ummata ta Hausa, saboda na san da cewa suna buƙata kuma babu mai yi. Wannan abu shine yasa na fara. Wannan ita ce hanya ta ta biyu inda nake samun bayanai na. Hanya ta ta uku inda nake samun bayanai na ita ce a cikin karatu na littattafai ko kuma abubuwan da nake koyowa a makaranta. Amma nan ku tabbata, ni a kowace rana zan koyi sabon abu ne a cikin rayuwata. Babu ranar da ke wucewa face sai na koyi sabon abu, ko ma a cikin wani irin fanni ne, a cikin fannin kasuwanci ne, a cikin fannin soyayya ne, ko ma wani irin fannin ne a cikin rayuwa, babu ranar da za ta wuce face sai na koyi sabon abu. Wannan ita ce hanya ta ta uku, ta hanyar abin da na koya a makaranta ko kuma abin da na koya a cikin wani littafi. Zan takaita muku su gaba ɗaya. Muka ce hanya ta farko inda nake samun bayanai na shine abubuwan da suka faru da ni ko kuma abubuwan da suka faru da wasu mutane a cikin rayuwarsu. Hanya ta ta biyu shine ta hanyar kallon bidiyon da na shayi a da, wanda har yanzu ma ina ci gaba da yi. Hanya ta ta uku shine ta hanyar abin da nake koyowa a makaranta ko kuma abin da nake koyowa a cikin littattafai. Ina ce yau kanku ya buɗe, kun san inda nake samun bayanai na. Tambaya ta gaba ta ce, kana da aure kuma a ina ka iya Hausa? Aure, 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 babu aure, amma kada ku damu, nan zuwa shekara guda da Allah ya yarda. Kuma maganar cewa inda na koyi Hausa, ni Bahaushe ne mana, amma Kasancewar ban girma ba sosai a cikin Hausawa shine yasa kuka ga Hausa ta kamar ta bambanta kaɗan da taku, yanayin magana ta da dai sauransu dai ba ɗaya ba ne da sauran mutane. Ni da kaina na san da wannan. Idan ma ina sauraron bidiyo na, na san da cewa yanayin da nake magana ba ɗaya ba ne da yadda ake magana a can Najeriya ko kuma a Niger ko dai wata ƙasa can ta daban. Kasancewar ban girma ba ne sosai a cikin Hausawa shine yasa waɗanda na girma da su yaren French ne suke, ko in ce yaren Faransai. Amma maganar gaskiya ni Bahaushe ne, iyaye na Hausawa ne. Me ya fi damun ka a ƙasar mu Niger? Abin da ya fi damuna, ko kuma in ce babban abin da nake so na ga cewa ya faru a cikin ƙasar Niger shine Niger ta yanke alaka da Faransa, Niger ta dogara da kanta, ko kuma ko da dai ba za ta dogara da kanta ba, to amma alakar ta da Faransa ba alaka ba ce mai kyau, domin sai abin da Faransa ta ce ne Niger za ta yi. Niger ba ta da 'yancin kanta. An jima tun zamanin mulkin mallaka har zuwa yanzu Niger ba ta da 'yancin kanta. Duk sauran ƙasashe na Afirka nan waɗanda suka fuskanci mulkin mallaka, inda a yanzu ana cewa sun samu 'yanci, a zahiri ba 'yanci ba ne suka samu. Salon mulkin mallaka ne aka canza, amma ba wai 'yanci ba ne aka baku. Wannan ya ce, ta yaya kake iya haɗa karatu da wannan research? Allah ya ƙara basira. Ma'ana ta yadda nake haɗa karatu da kuma aikin da nake na bidiyo abu mai sauƙi ne. Amma ni ma lokacin da na fara, lokacin da ina karatu sai na ji sha'awar fara bidiyo, da na fara bidiyo sannan ina karatu, abubuwa suka rikice min gaba ɗaya. Na rasa ta ya zan yi, na daina karatu gaba ɗaya, na mai da hankali na akan bidiyo. Can gaba na ga cewa hankali na duk ya koma akan bidiyo, sai kuma na daina bidiyo na koma akan karatu. Kun gane, idan na yi nan, in yi nan, in yi nan, in yi nan, babu inda nake. Sai daga baya na tsaya na yi tunanin cewa komai a cikin rayuwa yana buƙatar tsari ne. Don haka sai na tsaya na tsara abubuwa na daidai da ya kamata. Ma'ana lokaci kaza, rana kaza ga abin da zan yi. Idan da safiya ne karatu ne zan yi, idan da maraice ne zan yi bidiyo, idan ƙarfe kaza ta kai ga abin da zan yi. Da na yi wannan sai na samu iya haɗa su biyu gaba ɗaya, da karatuna da kuma aikina, sai da ma na ƙara abu na uku, koyon kwamfuta. Duk wannan saboda na yi tsari. Dama a cikin rayuwa duk abin da ka tsara zai yi kyau kuma ko za ka yi nasara a ciki. Dama rashin tsari ne ke kawo hayaniya, rashin tsari ne ke sawar ba za ka iya abubuwa ba a cikin rayuwarka. Ko da abubuwan da za ka yi suna da yawa ne, idan ka tsaya ka tsara su da kyau sai ka ga cewa ko ka yi nasara.